Jiya mun tattauna a wani kafa, muna maganan yadda a cikin garin Kano yanzu yake cika makil da 'yan acaɓa wanda kamar babu doka. Da kuma muka ringa nuni da cewa akwai matsaloli na tsaro da ya kamata a dudduba. Kuma jiya da yamma sai gashi fitowa ya, I mean, sanarwa ya fito daga gidan gwamnati, daga gurin ofishin kwamishina na shari'a. Ya zo ya faɗa da kakkausan murya cewa akwai wannan doka, daga jiyan ba a so a ƙara ganin mashin ma yana yawo a gari. Kuma kwatsam ana cikin hakan sai muka ji labarin cewa ai an yi maram da waɗansu bayin Allah a nan ƙofar ruwa. To ba mu san menene cikakken labarin ba har yanzu. Waɗansu dai sun so su ɗauki doka a hannu. Waɗansu kuma Sun ce a tsaya a ga, don shi irin wannan abu ba a cewa an kama ka kawai kuma an yi maka hukunci nan take.
Matasa yawanci ba.
Ba tare da wani bincike.
akwai Constitution a Najeriya, dole ne sai an bi process na doka kafin a zartar da wani abin nan.
Sosai.
Ban san ko kun ji labarin ba?
Eh, ai shi irin wannan labarin bai ɓoyuwa.
Baya ɓoyuwa,
Baya ɓoyuwa. Musamman kaga in ka biyo ta ɓangaren kamar da ka ce an dakatar da batun acaɓa a Kano. So batun yin acaɓa a Kano ai, ko kuma dokar hana yin acaɓa, abu ne wanda tun wajen shekara 10. If I'm not mistaken.
2000,
Aka kafa ta ita dokar ba.
If I'm not mistaken, yawwa, to amma sai dai wani sa'i jefi jefi da daddare za ka ga wani ɗaiɗaiku haka.
Tana ƙasa.
Ka gane haka tun da kwanaki tabbas ina gani, ka gane wani kuma za ka ga ma mutum ne mai roba roba haka, kila ko ma'aikaci ne, za ka ga ya ɗan yi amfani da roba roban ya ɗauki goyo haka. In kana da wani abu ka bashi. Ko? To amma a 'yan kwanakin nan irin dai yanda mutane suke ta al'ummar gari suke ta raɗe-raɗi, duk da dai ni ban gani ba. Ka gane, saboda na dai ga mashina ɗaiɗaiku irin su Bajaj da sauransu. To amma yanzu a irin yanda mutane suke ta ɗaiɗaikun mutane suke ta irin kawo koke, in ka duba irin su Facebook da sauransu, ko kuma irin wajen tebur mai shayi in ka je, za ka ji suna maganganu cewa an samu wasu gungun mutane wanda ma ana tunanin baƙi ne a Kano, ba asalin 'yan Kano ba ne, duba da irin Hausar da suke yi. Za ka ji ba wata Hausar Kano ba ce, ba ma su jin Hausar sosai, yawwa.
Ƙwarai.
To har ya kai ga sannan duba da irin in suka ɗauke ka, za ka ga inda za su kai ka wajen na da nisa sosai, amma kuɗin da za su caje ka kuɗi ne 'yan ƙalilan wanda ka san in za a bi za ka ga kuɗin da ya kamata ka ba su ya fi haka. Sannan duba da ma ba su san unguwannin ba, sai kai ka ta masu kwatance da sauransu. So kwatsam a jiya ma sai na ji an ce ai an ga akwai inda ma suke yin bus stop. Ka gane? Wanda za ka iya zuwa ka same su a wajen su ɗauke ka. To ka ga a yanzu musamman da Kano in ka duba, in ka dubi kamar ɓangaren wannan barazana ta rashin tsaro, da sai dai ka ji a maƙwabta Katsina, Zamfara, Sokoto da dai sauransu. Amma daga watan can, daga farkon watan nan zuwa yanzu, za ka ji abin yana ta ƙamari, kullum ƙara samun matsala ta rashin tsaro ake yi. To wannan sai ya ba mutane tsoro cewa ai to ai mafi yawanci wa'anda ake ikirarin 'yan bindiga ne, irin hanyoyin da suke amfani da su kenan, suna amfani da mashina da sauransu. To shi ya sa gwamnati abin sai ya je kunnenta, kuma tunda gwamnati dama tana yi don al'umma ne, ka ga dole ta yi duk wani abu da za ta yi don ta kawo matsaya akan abin.
To amma ba ka ganin, ko da shike, Alhaji Aminu, ba ka tunanin mutane tun duk da cewa ana ƙoƙarin a daƙile maganganu na rashin tsaro da wani abun nan, talauci ya dami al'umma, wasu rashi ne yake sa suke fita da mashinansu su je su yi wani abu
Ba dan ni kar farin ba, amma dama wannan hakika gaskiya a ƙasa take. Yawanci abubuwan nan ka tsaya ka karanta su, za ka ga ummul aba'isansu gaskiya talauci. Ko da misali a ce waɗansu 'yan siyasa suna da masaniya, waye yana da masaniya, to amma ko su masaniyar da suke da ita suna amfani da wannan yanayin da ake ciki na talaucin nan. Dan misali da a ce misali ba sa samun haɗin kai daga ƙasa. Ko a can ma inda abin ya kama irin su Zamfara, Katsina da sauransu. Za ka ga masaniyar da yake da ita a ƙasa da ake amfani da, za ka iya, kamar da Turanci za a ce informant ko?
Eh, haka ne.
Informer, yeah.
To informant.
Ni abin da nake ganin kamar ya assasa shi shine wannan talauci.
Haka ne. Haka ne.
So wannan gaskiya haka ne. Kuma kamar yadda Malami ne fara da buɗewa cewar acaɓa ko misali, za ka ga sun zo, yawanci kai fasinjan da aka ɗauka, kai ne ma za ka Which means kaga ba san
Za ka dinga masu kwatance.
Ba san hanya ba, san inda
kuma Hausar tasu ma ba wata ba ma zance wai a ce ko Katsina ko Sokoto inda ta sha bamban da Kananci misali, ba ma sa jin Hausa sosai, sama sama kawai.
Sai a
So kaga wannan duk magana ta gaskiya, in ka ɗan farashi da talaucin da suke nema su yi amfani da shi a nan, tunda duk inda insecurity ɗin nan yake, za ka ga dama dai an yi amfani da wannan ɗin 100%.
To amma gwamnati bata makara ba, tunda har sai da al'ummar gari ne suka fara koke cewa gashi.
To Ni a gani na, Malam Abubakar, ba wai makara ne ba te ba. Wato an ɗau tun farko, an ɗau abubuwan da ɗan sauƙi sauƙi haka.
Kaman for granted.
For granted, ji bature ko?
Masa riƙon sakainan.
Saboda ni kaga local government ɗina, Rogo kenan. A Kano take, tana da iyaka da Katsina, tana da iyaka da Kaduna State. Muna da boda duk waɗannan. To duk kuma ba inda wannan matsalar babu.
Bata sosai.
Kamar ta gefen garin su Speaker ne yanzu na Kano, Falgore. Ai an daɗe. An daɗe su waɗannan mutanen da suke operating a wajen su Kankara ɗin nan da Malumfashi da ina ne. Ai nan wani guri ne mai sauƙin shigowa, Falgore misali. Shine the last ward a local government in kai yamma. Kuma ya yi boda da ƙananan hukumomi ma uku nake zato na Katsina. Da Malumfashi, da Funtuwa, da Ɗanja. Duk sun yi boda, eh.
Da su Ok, su Kankara na ciki koko dai?
Eh, Kankara, ita Kankara ba wai directly ba.
Ok. Tunda kaga ita Kankara
Amma dai amma dai in ka haura ta can is an easy abun nan. Daga Falgore ne is very easy misali ka je Malumfashi. Kana zuwa Malumfashi kuma Kankara nawa take?
Kankara yawwa, saboda tana
So ta wannan hanya ɗin. So kaga tun a wannan lokacin, wannan ne ma magana fa fiye da shekara 2. Su waɗannan 'yan ta'adda ai suna kawo hari. Akwai lokacin ma da su masu hali na nan Falgoran suka dinga migrating. Waɗansu suna dawowa nan Kano, waɗansu suna komawa Zaria, Kaduna, duk dai neighbor cities ɗin nan da suka zagaye ƙauyen. To kuma ba wani abu ne yasa suka dinga yin wannan ba, sai harin da ake kawo. Tunda dama su ake targeting da farko. Su waɗannan 'yan ta'addan su suke targeting. Ba wanda za su ɗauka idan suka zo wani zubin ma negotiating ake yi.
Sai wanda suka san wani abu zai fito.
Ka ba su abin da za ka ba su, ba za su ɗauke ka ba. Silently shi kenan. To wani zubin kuma sai an yi kai ruwa, an yi tataro, an ɗau mutane. To wannan shi ne yanayi. Kuma Kano ba ta sunan informant ba a wannan harkar insecurity.
Sosai.
Dan ina ganin kamar abu mafi muhimmanci da ya daƙile wannan insecurity ɗin shigowarsa Kano. Rashin informant. To amma yanzu amfanin da suke yi da watakila ko sulhun da aka ce an yi da su Ɗan Musa, su Malumfashi, su Funtuwan, su Ɗanja da sauransu, ko gane ba. Watakila sulhun da aka ce suka ɗan sassauta, yanzu kuma suke so su mai da wannan akalar ga ƙananan hukumomin da suke boda su, Tsanyawa, su har da Rogon ma, ba dai a faɗanta.
Da Shanono ko?
Su Shanono. Kaga duk boda ƙananan hukumomi ne.
To, kafin mu je ga abin da al'umma ya kamata su yi don taimakawa gwamnati ta daƙile wannan magana ta rashin tsaro. Ko wannan ne Ganduje ya hango, ya yi yunƙurin fito da wata runduna?
Wani runduna, Hisba da
Hisba, maybe ko taimakawa gwamnati ko wani abun nan.
A'a, to ai.
To, kaga.
To wataƙila shi ɗin ne, amma ni a ganina na individual, tunani na raɗin kai na, ina ganin kamar ba shi ba ne. Su harkar su ce dai kawai ta siyasa. Kuma in suka ga za su iya amfani da wannan insecurity ɗin, 'yan siyasa za su yi. Ina tabbatar ma da wannan.
Don su cimma wata manufarsu ta siyasa, Ba wai don al'umma ba kenan.
Don su cimma wata manufa. Don su cimma wata manufa. Amma magana ta gaskiya shine ni ba na zaton wannan ƙirƙiro.
Dan na ga idan federal government za su iya ba wa, ko da shike magana ne da yake kotu na masarautar Kano, idan federal government za ta iya takewa wani gefe baya har su ci gaba da kasancewa a Kano a matsayin masarauta, to su Ganduje na federal government a lokacin. Idan suka yi wannan yunkuri a yanzu, ai sai dai idan kuma ba su da goyon bayan federal government ɗin har yanzu. Har a ce aka ce abin bai iya yiwuwa ba.
Ok, thank God ka ce su Ganduje ne gwamnati a lokacin. To banda yanzu kenan.
Ok, shi ba gwamnati ba yanzu?
Banda yanzu.
Yawa.
A lokacin
Tunda yanzu idan kana, in ka ce haka, kaga kai kanka ka yi amfani da lokacin da yake riƙe da kujerar party chairman, ko ba ka, to kaga, duk da
party chairman
A da kishin kishin ma ba cewa fa tasirinsa ya ɗan ragu a fatin.
Duk za ka yi ta jin, amma ai ƙila za ka iya kallon.
To ai duk mu ba makafi ba ne.
Yawwa, ka
Ai duk muna kallon abubuwan da suke faruwa.
Wani sa'in kuma shi irin wannan abu, kai a matsayinka na ɗan siyasa kuma wanda ya san siyasa, ko da ba ɗan siyasa ba ne ko? Ai akwai yarfa na siyasa.
Ba sosai ma kuwa.
Yawwa, akwai yarfa na siyasa, akwai abin da ba haka ba ne, amma abokan adawa za su zuzuta shi, su ruruta shi, duk yanda dai za su dakushe kaifin wuƙarka. Shi ne abin da ke gabansu. To kaga yunƙurin Ganduje na cewa zai yi wannan, zai samar da wannan Hisba ɗin, ka gane? So ai ina kallon tun da dama can akwai laƙabin da ake mai cewa Khadimul Islam. Ko? To ina ga wannan yana daga cikin abin da ya bashi ƙarfin cewa okay, to bari ya bullo da wannan abin in dai har zai samu dama, in har za a yarje mashi yayi, kuma ganin cewa tun da Kano jihar shi ce, ko ya ƙi ko ya so, bai da inda ya fi Kano.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
Sannan kasancewar shi na wanda ya zama jagoran ta baya, to har gobe ko da ba zai ƙara tsayawa takarar wani gwamna ba, amma dole yana so ya bar legacy ai. Ko? Yana so ya bar baya.
Ko da ce da yan ka ce ana masa laƙabi da Khadimul Islam, kuma ya zo ya yi pushing ɗin idea na Muslim Muslim ticket, yana so ya amfani da wannan platform ɗin ya ƙara ci gaba da
Malam Famzat, in zaka lura ai mafi yawanci ɗan arewa, ban ce ni ba, ban ce kai ba, ban ce
Ok, mun ba 'yan arewa ne kenan.
A'a.
Ka ce ne kenan.
Bari ka bari in kai point ina, ka gane? Abin da nake nufi in nutshell a nan, ɗan arewa za ka ga mafi yawanci ai wannan policy ɗin na amfani da addini da al'ada su yi winning ɗin dan su
Su cimma wani
su cimma burinsu ko kuma su tafi da zuciyar mutane. Duk in zaka galibin ɗan arewa da abin da ake amfani da shi, wannan ne makami mafi sauƙi in dai kana so ka samu zuciyar ɗan arewa, da ka mai amfani da addini da al'ada, shikenan ka wuce. Ko da kana da wani baƙin fenti, kafin ya waiwaya ya kalli cewa ai kana da baƙin fenti, ka riga ka cimma abin da kake so.
To yanzu mu duba menene al'umma su iya yi yanzu don taimakawa gwamnati da jami'an tsaro gurin daƙile wannan magana ta rashin tsaro da yake tunkaro wannan jiha tun kafin a ce abin ya yi tsamari ya shigo cikin gari. Ko da shike ya riga shigo cikin gari tun da yake har an fara kama mutane a nan
A Ƙofar Ruwa jiya ba ko? A Ƙofar Ruwa, tashar Ƙofar Ruwa, wanda ina ga har mutum huɗu ake tunanin, sannan ka duba da yanayin fushin Eh, ake zargi.
Ake zargi dai fa ko? Yawwa.
Eh, abin da nake ma nufi, ai kaga an yi amfani da irin wannan dama. Akwai mutane da dama wanda sun tafi ta wannan hanya, an kashe su saboda da yanzu idan a arewacin Najeriya yanzu dama mafi yawanci da dai an sha amfani da an ce ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga mutane ba tare da wani bincike ba. To amma yanzu da an ce kai ɗan kidnapper ne ko ɗan bindiga ko makamantansu, to in dai hukuma ba su zo suka yi wani abu ba
Kamar akwai abin da ya kusan faruwa a Ƙofar Ruwa kenan.
Fine, ka gani? Saboda kuma wannan abu ne wanda ya kai mutane ga tunziri. Ka gane? To shi yasa duk da dai dama tun can ai mutane suna da wannan ɗabi'ar ta ɗaukar doka da hannu, saboda in zaka lura galibi in an kama ɓarawo, ko daga nan in zaka riƙa lura da wannan, in an kama ɓarawo mutane ka ga fu an dukan shi kafin hukuma su zo su cece shi. So kaga jiya shi kanshi inda bacin Allah ya kiyaye kuma hukuma sun zo da wuri da
Ai ka san dukkan ana ɗan yi ne saboda in ka je kar ka ce za ka yi ƙarya. Ka san cewa in ma an sake ka, al'umma za su ƙara bin ka saboda su ma abu.
Eh, ƙwarai.
To, kamar tambayar da kai na cewa wane irin gudunmawa al'umma
Firgitarwa ba? za su ba gwamnati wa, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Yana da muhimmanci sosai.
Wallahi.
Kuma idan ka lura tari da dama yana daga cikin abubuwan rashin irin wannan gudunmawar ya sa duk abubuwa suka ta'azzara ko suka wuce irin yadda ake kallon abin yanzu. Tunda yanzu kaga gaskiya irin wannan yunkurin da mutanen jihar Kano suka yi kamar ɓangaren acaɓa ɗin nan, na ji daɗin shi. Whereby kaga ƙila wannan za a iya cewa role ne na hukuma, na jami'an tsaro, tunda me amfanin su? Ai amfanin su don lura da dukiyar mutane da kuma mutanen kansu ko?
Gaskiya ne.
Amma sai gashi mutane ne suka fara, civilian ne suka fara kai koken cewa fa sun ga wasu mutane fa da suna ganin kaman baƙi ne da dai sauransu, musamman yanzu yanda kafar sadarwa ta wannan za ka iya amfani Yawwa.
Yunkura ba? take available ba?
To, wanda har hakan ya kai kunnen hukuma, har ya kai kunnen gwamnati. So gaskiya wannan abu ne mai kyau. Ka gane? Ya kamata mutane yanzu su daina jira sai gwamnati ko kuma wasu jami'an tsaro sun zo sun yi wani abu. Su ne ya kamata su fara yunƙuri na yanda za su kawo gyara kafin hukuma ta gani ta yi abin da ya kamata ita kanta.
Gaskiya ne. Kamar a release ɗin da ita gwamnati ta yi na daɗa jaddada hana wannan dokar acaɓa ɗin. Ai akwai lambobin wayoyi Da aka bayar.
da aka bayar.
To, kamata yi jama'a a tsaya seriously, a yi da gaske, a yi amfani da wannan lambobin duk sanda aka ga wani motsin da ba a gane shi ba. Wani kuma za a gani ƙarara. Sannan abu na biyu kuma, ka san nan abin da ya zaunar da garin nan lafiya. Magana ta gaskiya, muka bi ta sigar addini, shine addu'a.
Sosai.
Jama'a, ko da individual a masallatan Juma'a, kai da iyalinka, a salloli biyar ɗin nan da ake yi, to jama'a sai sun ba da haɗin kai wajen addu'a. Dan saboda duk waɗannan abubuwan da kake ji da gani suna da ƙarfi sosai. Kowa ya san suna da goyon bayan wata power da take da ƙarfi. Ina nufin wannan insecurity ɗin da yake nema ya shigo. Yana da ƙarfi sosai, za ka iya cewa ma a hukumance ba wani abun nan, tunda ana faɗi. So kaga ba wani abu da zai maganin wannan abun illa addu'a.
Haka ne.
Kuma da an gani, da an ga wani motsin da ba a gane ba, maimakon a ce za a ɗau doka a hannu kamar yunƙurin da aka yi.
Na jiya.
Wannan shine abu na ƙarshe. Ba san shi ake ba, shine abu na ƙarshe. Amma maimakon irin wannan yunƙurin a ɗau doka a hannu, shikenan a yi maza maza a faɗakar da Ita hukuma.
hukuma.
Saboda ba za mu manta ba, kamar kwana uku ko huɗu da suka wuce baya, muna da wani group da muke ɗan tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa da jiha da addini ma kuma. To sai wani ya ba da wata sanarwa cewa gashi a wajen Rimin Keɓen nan fa ana ganin waɗansu baƙi waɗanda ba ma sa jin Hausa suna acaɓa. Saboda haka yana kira da shi wanda ya ba da sanarwar, yana kira da members da a yi a baza wannan abun, in kuma da wanda yake da hanya da gwamnati, kamar irin 'yan siyasa, a sanar. To ni nan take ma ni amfani da wannan damar na sanar da shi sakataren gwamnati.
To kaga yana da kyau kenan a ce irin wayannan group groups ɗin ma dai ya kamata a ringa yi
Bayan na sanar da shi din ne kuma jiya ilai sai na ji an daɗa jaddada wannan dokar ta acaɓa. Har da yake kamar yadda na ji waɗansu station ɗin suna sanarwa.
Gidajen rediyo kenan.
Gidajen rediyo. Suna sanarwa cewa an hana acaɓa. To gaskiya ba daidai ba ne, ba acaɓa kawai aka hana ba, har da goyon babur ko matarka bai kamata ka ɗauka. Tun a lokacin dokar haka abin yake.
Okay.
Mutane suna ta ƙorafi, amma kuma Ta yi aiki tunda gwamnati ta tsaya a lokacin, na san ko lokacin Ganduje ne ko?
A lokacin shi wannan ne fara a Rabiu Kwankwaso ne.
Lokacin Shekarau ne.
Ya fara 2014 ne ko 20 nawa ne?
Ok, lokacin wancan. Eh, ta Dr. Rabiu Musa ko? Eh, yawwa. To lokacin mutane sun ba da haɗin kai. Ana dai korafi, waɗansu suna korafi, ya za a ce ba za ka ɗau matarka ba. To wannan sanarwar da na ji, gaskiya sai na ji ta ba bambara kwai. Tunda in ka ce an hana acaɓa kawai ka tsaya nan, ai kowa, which means kana da damar ba da ka yi goyon da ba na acaɓa
Ba na acaɓa sosai, eh.
Ya za ka iya bambancewa?
Gaskiya.
Sosai.
Tsakanin fasinja ne da mai babur ɗin kawai suka sani acaɓa ce ko ba acaɓa ba. Saboda haka su ma station ɗin gidajen rediyon nan daɗa ba da wayar da kan jama'a cewa goyon babur aka hana. Ba wai acaɓa kawai ba. Goyon babur ko ɗanka ne, duk inda za ka je ka samu a daidaita sahu, in asibiti za ka yi shi, in asibiti za ka yi ta, in matarka ce, ka yi wannan maimakon ka ce za ka ɗauke ta akan babur. Ta hanyar da dokar kawai za ta yi tasiri kenan.
Sosai.
Amma in ka ce kawai acaɓa kawai ka hana, to wallahi da matsala. Malam Abubakar.
Gaskiya.
Zan ɗan yi ƙarin haske ko kuma zan ɗan yi tsokaci ni kaina a wannan ɓangaren, tunda duk muna magana ne akan wane irin gudunmuwa al'umma za su bada a matsayinsu na civilian ko?
Ina ma so ka stressing the fact da cewa ya kawo wani hanya wanda ya yi tasiri sosai, wannan hanya na group ɗin. Mutane ya kamata su dinga shiga group gurare daban-daban.
Kwarai, Group na gani.
Yawwa, gurare daban-daban. Saboda a ringa educating ɗin mutane akan irin wannan abubuwa.
To ni parts ɗin da ma nake so in magana akan shi shine tari da yawa akwai wata ɗabi'a ta mutane wanda idan gwamnati ta fito da doka a matakin farko, abin na gundurar su, su yi ta ƙorafi, whereby kuma gwamnati tana, ba wai ina goyon bayan gwamnati ba ne, ka gane? Gwamnati tana yi ita kanta don kan, saboda ai gwamnati ba ta zauna ta yanke hukunci kai tsaye ba da molanka. Dole sai ta tattauna da wa'anda misali sector na tsaro da dai wasu wanda suke da ruwa da tsaki akan abin. Kaga yanzu kaman in ka daga jiya da aka ce an dawo wannan dokai ta hana acaɓa, tunda duk dama can ta daɗe ko?
Ta daɗe.
To yawwa, sai aka ƙara fiddo da cewa aka ƙara mai da magana ta zama open na cewa mutum ko da matar shi ne ko abokin shi.
Yawwa, goyo.
Ka gane? Yawwa.
Ai shine ake kira goyo.
Idan ka lura za ka ga wannan fa wani ɓangare ne da ya kamata kai ka tsaya ka auna kai nazari. Mutane suna ta ƙorafi, suna ta kace na ce akan abin cewa an takura su, an yi waye waye, ya za a ce ba za ka goya matarka ba ko goya abokinka makamantansu. Ka gane? Whereby kuma ai su wa'anda suke ta'addanci an ce maso abinka ya fi ka dabara. Ka gane? Duk mutumin da zaka zo ka gan shi ya sa kanshi a harkar ta'addanci ko na shi kanshi sai da ya shiri. Kuma dole sai da aka koya mai wasu dabaru da zai amfani da su.
Sai da ya shiri. In an yi haka, haka za a yi.
So kaga su kansu jami'an tsaro duka suna amfani, saboda akwai wa'anda suke intelligent, duk sun san irin wa'annan dabarun, sun san a'a, wannan ga hanyoyin da suke bi don su cimma wannan mummunan ƙudiri nasu. So mutane su daina gundura, su daina Ƙosawa.
ƙosawa.
Ka gane? Su riƙa bari duk wani abu da ya kamata su dinga taimakawa su mara ma abun baya.
Wannan yana da muhimmanci. Ɗaya daga cikin gudunmawar jama'a ba.
Abun baya. Sannan wannan magana da kai ta irin su WhatsApp group, tunda yanzu gaskiya an samu ci gaban zamani na su wannan WhatsApp ɗin da dai sauransu.
Sosai ma kuwa.
Tabbas suna da amfani sosai. Mutane ya kamata su mai da hankali sosai wajen amfani da irin wa'annan kafofin. Wannan yin shiru yanzu ya kamata a ce yanzu ba lokaci ba ne na a rungume hannu, a yi shiru, yawwa, a ba abubuwa kara zube, yawwa, ka gane, so kaga duk ya kamata mutane su samu wannan awareness ɗin gaskiya.
To, sunana Abubakar Hamzat a wannan shiri namu na dandali na wannan mako tare da abokan hira.
Muhammad S. Awal.
Sannan kuma da Okay.
Abdulmalik Ismail Rogo. Tsohon ma'aikacin gwamnati kuma yanzu ɗan siyasa.
Masha Allah.
Jiya mun samu, ko kuma jiya ne ko shekaran jiya, jiya ne second ne ko shekaran jiya?
Jiya ne second.
Okay,
A yau ne second.
Yau ne second.
Okay, to
yau ne
jiya ne ga wata.
Jiya ne aka samu labarin cewa shi ministan tsaro, wato Badaru Abubakar, ya ajiye aiki da ta dalilan cewa shi bai shi da lafiya, so zai je ya zauna ya yi jinya, ya bar aikin wani ya ɗauka.
To, da yawan mutane dai.
Da
Da yawan mutane suna da views daban-daban.
Ni ko ni da An yi advance zancen rashin lafiyar nan, kana ganin Badaru ka ga lafiyayyen mutum, magana ta gaskiya.
Sosai.
Duk a ministan ɗin nan ba ni ban ga mai lafiya.
Amma Ranka ya daɗe, ai akwai cuta da ke bayyana a zahiri, ko ba haka ba? Akwai cuta kuma wadda a ɓoye take. Za ka ga mutum
To, masha Allah, wannan ko gaskiya ne, ai wannan uzurin ba.
lafiyayye. Yawwa, ka gani? Za ka ga mutum
Shari'a ta koya mana ai ta uzuri, ai uzuri hakika.
Za ka ga mutum ƙosasshe, ka gan shi tubarkalla, amma inside him akwai wani abu da ke damun shi.
Wannan gaskiya ne.
Amma mutane da yawa suna da kawo ra'ayi daban-daban na ganin cewa a shekaru 2 da suka shige da yake minista, ba mu taɓa jin cewa Badaru ya miƙa ragamar tafiyar da ofis ɗinsa ya tafi Turai ko kuma asibiti a Najeriya ko a Afirka ya kwanta kwana 2 ko an je duba lafiyarsa.
To, shi ne.
Ba mu ji kwana 2 an ce mana mu taya shi addu'a saboda ba shi da lafiya ba.
Shi ne ɗin da ban saba ne.
Kwatsam kawai sai ya tashi ce ai shi ya bar aiki. A yanayin da muka san cewa 'yan kwanakin bayan nan
Ana ta tataɓurza
yawa, matsalolin rashin tsaro ya ta'azzara a Najeriya. Akwai guraren da bayan 'yan takokin mintuna ne kaɗan aka ce sojoji sun janye, an ɗiɗɗibe yara, an tafi da su, an nemi fansa, an yi wani abin nan. To duk wa'annan abubuwa sun taru, kwatsam kawai sai muka ji an ce
Yanzu bari in ɗan ma karan tsaye kafin in kai ga cewa wani abu. Ai still dai akan issue na kamar rashin lafiya. Mutum kwanan shi za su iya karewa gobe. Yau kuna tare da shi ku yi da kasan gobe ko?
Wallahi gaskiya ne.
Ka gane? So yawa, ni yanzu ta wannan ɓangaren rashin lafiya tashi har yanzu dai ina emphasizing bai da lafiyan, yana da lafiyan.
Wataƙila da wuri yake all along. A'a, to ai mu, ai ka san wato
yanzu daga shekara 2 zuwa yanzu zai iya yiwuwa duk yana lafiya lau, daga jiya ne abin ya faru ya same shi har ya yanke wannan decision.
Ok, jiya ne ya tashi da rashin lafiya kawai sai ya ce ya rubuta wasiƙa cewa shi ya bar aiki.
Ni a nawa ɓangaren da na ga wannan abin kawai sai na ce a to masha Allah, lamarin demokradiyya a Najeriya an fara samun ci gaba. Ka gane? Tunda duba da daga lokacin da daga 'yan kwanaki zuwa yanzu ake ta samun wannan tataburza musamman game da ɓangaren tsaro.
Ka san fa akwai bambancin a tilasta maka ka yi
Hare-hare da sauransu.
Retire.
retire, ka yi resigning, da kuma kawai kaga cewa kai ɗin nan abubuwan da yake ya gaza, ka yi resigning. Wayannan abubuwa daban-daban.
Yanzu abin da za mu lura da shi, ai har yanzu babu wata sanarwa officially da ta fito cewa an sa shi ya yi resigning, ko ba haka ba? Saboda ai ni sanarwar da na gani ma kamar da yawun shugaban kasa ne. Na shi ya ba da sanarwar cewa gashi gashi zai forwarding abin ga majalisa ko cewa ministan tsaro gashi gashi matsalolin shi, ga abin da yake fama da shi, don haka ya resign da makamantansu. Ka gane? So ganin haka ya sa nake ganin cewa a to demokradiyya ta fara ci gaba a Najeriya fa, tunda har wani zai ga gazawar shi ko kuma wani bisa wani dalili. Tunda ai akwai mutanen da sun sani. Kar ka manta,
Ai, ka san muna magana ne muna warwarewa yanzu.
To ai shine
Gazawarsa ne ko kuma ba shi da lafiya? Ya ce mana ai ba shi da lafiya ne.
A shi yadda
Ai
Yanzu abin da ni nake nufi a nan, duba da cewa ai akwai mutanen da sun san ba su da, yanzu nan lokacin da an yi, lokacin da Yar'adua bai da lafiya a matsayin shi na shugaban kasa ko, duk da dai akwai mataimaki, ka gane, amma babu wata sanarwa da ta fito cewa okay, bisa dalilin rashin lafiyar shi kawai ya haƙura makamantansu. Janar Muhammadu Buhari marigayi an yi shi ma kanshi wannan lokacin, gashi bai da lafiyar har ya tafi jinya da makamantansu. Wannan wa'anda su rashin lafiyar su ta yi kamari, akwai wani gwamna, na manta gwamnan ko ina ne kwanaki, wanda Taraba, fine, wanda ya yi hatsarin jirgi ko?
Gwamnan Taraba? Wanda Jirgi, Taraba.
Kar ka manta
Ɗan sun ɗan Baba
Akwai na Katsina ma ya taɓa yin
sun ta ɗan Baba sun ta. In ka kalli wani abu mai kama da almara ko drama ko wani hikaya da ya faru lokacin yana London ɗin nan da aka, ina ne inda yake jinya, da aka zo aka ba da sanarwar cewa an ba da lokaci kaza kaza, haka aka
Sai gashi ya bayyano a
Kwarai, aka ɗebo shi ba.
aka sa mai su kaza kaza.
Su Rochas Okorocha suna riƙe shi, iska na so ya ture shi.
To, ka gani, dan ya dawo dai ya ci gaba da mulkin nan. So, mafi yawancin masu jagorantar mu a Najeriya, zan yi amfani da wannan power drunk misali, ka gane? Mafi yawancin su haka suke, ka gane?
Giyan mulki.
Giyan mulki, ka gane? To, kaga ko yanzu a ce a wannan gaɓai, ka gane, da abubuwa suka yi ta zama turka-turka, sai a samu Badaru ya fito ya to Ta wani ɓangaren abin a yaba mai ne, duk da dai ba mu san me ke kunshe a bayan abin.
Eh, to abin da aka faɗa ma ai da shi aka aiki.
Amma ka san Ka san wasu sun ce tun da aka establishing din relationship tsakanin Najeriya da Amurka ta gefen tsaro ɗin nan, kila sun duba sun gani, musamman ma da ganin cewa kana minista aka zo aka kama janar Janar ɗin soja, aka kashe shi ana recording a waya.
Kuma senior minista.
Wannan bai cancanta ka zama ka ci gaba da zama riƙe wannan ofishin ba. Ake ganin cewa maybe ko shi shugaban kasa ya sa shi ya sauka. Abin da waɗansu suke tunani kenan.
Abin da wannan tunanin fa ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske. Akwai wani security expert ma da ya ɗan yi release jiya. Kuma aka maimaita yau. Shi abin ma da ya fara tunani kenan. Yace watakila sa shi aka yi.
To ai
Watakila sa shi aka yi.
To amma shi ya za a yi a ce maka shi babban minista ya yi ritaya saboda rashin taɓuka wani abu, shi ƙaramin minista wanda tun dama ma mutane suna ta masa zargi kala-kala, kuma yana zaune a ofis.
A to amma na baka wannan kuma bai fito ba ai. Ai bai fito fili mun sani ba.
Yawwa, shine duk yawwa.
Eh, ina faɗin cewa idan akwai gazawa na minista, ai akwai gazawa na shi.
Abin da suka faɗa yanzu shi Kuma gaskiya ka san ba za ka iya binne ta ba.
Yawwa, abin
Haka ne, gaskiya
Komai daɗewa dole sai ta fito.
Sosai.
Za ka san gaskiyar nan gaba.
Sosai.
In ma ba rashin lafiyar ba ne. In kuma shi ɗin ne, still dai za ka sani, za ta tabbata ce ai ba shakka a ce shi mutumin nan da gaske yake. Tunda dama mu a rayuwar mu ai misali ai an ce kowane issue za ka yi mai uzurori.
Sosai.
A wata rawa ma ce aka ko 70 ne ko da yawa ne ake so kai uzuri akan kowane issue. Kuma shi wannan issue na barinsa aiki, uzurin da za ka mai ai har da rashin lafiya, ko da bai faɗa ba ma.
Ko da bai
Za ka halin ba har da rashin lafiyar.
Eh, to ai Kamar yadda kai kamar yadda ka ce ai mu mun gan shi, kaga bulbulu da shi ba za ka ce.
ɗaya ne dai zai fitin. Ɗaya ne dai zai A'a, to ai malam ai mana tsokaci, ai malam.
Bulbul da shi.
Malam Aminu, ai mana tsokaci ko?
Ai yawa shine ba ba ne ko ka gane?
Kwarai da gaske.
Amma akwai magana da ya ɗan yi ɗazu da ni ma kaina ta ɗan taɓa ni na cewa dole ka san Najeriya yanda take. Maganar abubuwa na zarge-zarge ɗin nan babu yanda za a yi ka hana mutane yin shi.
Gaskiya ne.
Ka gane, musamman yanzu yanda aka samu wannan kafafun social media ɗin nan haka, za a ga mafi yawanci an fi ganin rashin ƙoƙarin ƙaramin minista akan shi babban.
Babba.
Ka gane?
Babban minista.
So kuma sai gashi katsam a ce ai ba babban minista ba ƙaramin minista ba ne ya zo ya ba da wannan sanarwar cewa shi ya gaza ko wani abu, ka gane?
A to ai gaskiya ne wannan magana ta.
Ka gane?
Dan magana ta gaskiya, bari let me chip in just a second or two.
It's alright, sir.
Dan magana ta gaskiya, kaga shi kamar yadda kake Bello Matawalle ko?
Yeah.
Ai kaga shi ko harkan ma a ce wane yana cikin wannan abun, wane baya ciki. Ai kaga shi ko dai da yake daga bakin yan adawa ne nasa. Ai suna cewa yana ya san komai game da more especially abubuwan da suke faruwa a Zamfara State.
Shi yasa nake magana.
To amma shi Badaru ai kaga ba wanda ya taɓa zargin sa da cewa wai yana da wani masaniyar insecurity.
ba wani irin,
To amma mutane sun ce kuma appointment ɗin da aka masa na ministan tsaro bai dace ba tun farko.
Shi Badaru.
Shi Badaru.
Ai duka biyun ba su dace ba.
To, ka gani?
Tun da yake shi to a wancan da yake na state ne, za ka yi masa, za ka yi uzurin wannan. To amma wannan babban minista na tsaro wanda shi ɗan kasuwa ne, in fact shi ba ma ɗan siyasa ba ne, kasuwa ya sani, har a state ɗin shi lokacin da yake gwamna suna kiransa da mai calculator ne ko Yawwa.
Gwamna mai calculator.
To kaga kuma idan aka zo a abubuwan tsaro inda ake sake kuɗi kawai haka kawai ake ta bayarwa, ake ta bayarwa, ba za ka yi latsa calculator ba ai.
A ina.
Malam Famzat, gaskiya idan zan faɗi opinion ɗina a wannan ɓangaren, ra'ayina a wannan ɓangaren, zan ce mun baro shiri tun baya. Ka gane? Ƙasa irin Najeriya, ka gane, siyasa ta dagula al'amura da Kaga wannan sector na tsaro da kake magana, idan gaskiya ake bi, ko da cewa ana amfani da siyasa ko kuma yanzu demokaradiyya ake yi, a nawa irin ra'ayin, a kuma irin tawa mahangai, ya kamata a ce duk sector ɗin tsaro, tunda har muna da institution irin su jami'o'i irin su NDA da kuma me yake da suna irin su wannan police college da sauransu, wanda galibin police academy, wanda galibin mutanen da zaka ga sun fito daga wajen suka je suka acquire knowledge a wajen, za ka ga dole ƙwararru ne da makamantansu.
Sosai ma kuwa. Police
Bayan haka, kafin ka zama wani janar ko ka zama wani major janar ko ka zama Wani inspector na ɗan sanda, duk sai ka biyo ta irin wa'annan wajajen, kuma sai ka je ka yi wasu kwasa-kwasai a duniya.
Duk sai ka biyo ta nan.
Dole kana da ƙwarewa ta kowane ɓangare a al'amuran da ya shafi tsaro. Ka gane? So ya kamata a ce 'yan siyasa a tura wannan son zuciya, dan ni son zuciya zan kira shi, cewa as far as dokar Najeriya ko kuma duk wani ɗan Najeriya a matsayin ka wanda ka zama janar ko wani inspector na 'yan sanda, inspector general ko kana da 'yancin da za a iya ɗauko ka a baka ministan tsaro, in dai har da gaske ake yi, in dai har da gaske so ake abubuwa su tafi daidai. To it's high time a daina amfani da siyasa a ce wannan ai dan ɗan jam'iyya ne ko makamantansu, za a ba da ministan tsaro ko ministan kaza, a ɗauko shi kawai a bashi.
Okay.
Ka gane?
To kaga ina so mu tattauna abubuwan da muna time ɗin muna tafiya, ina so mu tattauna wannan abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya. Gwamnonin arewacin Najeriya su 19 sun haɗu sun yi meeting akan harka ta tsaro. Ka gane ko mun ji abubuwan da suka fito.
Sun ba da communique ba.
Kuma sa'an nan kuma a yanzu haka za mu yi tunanin, tun da yake an ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu ganawa da tsohon shugaban hafsan sojoji, wato Christopher Musa.
Musa.
Musa, eh.
Ya ɗauko solving ɗin issue ɗin tsaro ne, ko kuma a'a, ya kawai kira shi ne ba shawara? Har yanzu ba mu san ko me ne yasa ya kira shi, mutum da yake an ce meeting ɗin dama dai an yi shi a ɗan bayan abin nan ne.
Har ka tuna ba. Kaga, sorry to say, a gaban nan da aka ce wa yake da suna ministan tsaro ya yi murabus ko?
Murabus, eh.
Still a gabar nan na gani daga kafafen sada ta bangarori da dama mutane suna ta posting din shi Christopher Musa ɗin cewa shi za a ba da makamanci.
Shi ne ya kamata,
Ka san inda muke da kosawa da riga malam masallaci, ka gane?
Eh, to magana ta gaskiya.
To kaga kenan idan haka ne, kaga kishin kishin da magana ku tana nema ta fito.
A to ai wannan magana ba lalle ne.
Na cewa ok, to kawai dai an yi irin abun nan da ake cewa kare da fata kura ake cewa.
Ko kuma soft landing.
Eh, na cewa kawai ok, to bari a dan rufa maku 'yan Najeriya a ce ai rashin lafiya ce ta sawa na irin.
Adjustment.
Kaga kenan zai tabbata cewa tilasta shi aka yi ya murabus, duk da dai ba mu tabbatar da haka officially ba, dan a kawo.
A to ai duk mutane suna da hankali.
Kaga tunda mafi so far yanzu dai abubuwan da ke ta yawo kenan.
Malam Aminu. Mutane suna da hankali. To ya za a yi abubuwan su tafi gaba ɗaya?
Eh, suna ta posting To
Allah gabata, ya za a yi abubuwan su tafi gaba ɗaya? Kana ba da takarda kuma sai a ce an kira wannan wai ya zo ya ga shugaban ƙasa.
To.
Ai dole mutane za su haɗa.
Gaskiya kam.
Dole, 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 dole.
Kuma dai an san cewa shi yana da goyon bayan al'ummar Najeriya a aikin lokacin yana aiki, mutane suna son shi saboda irin jajircewansa da wani abin nan.
So idan haka zai tabbata, to an zo a irin kamata a ce an ba wannan.
Biri fa yayi kama da mutum ba a wannan case.
Ya kamata a ce to idan haka
Malam Abubakar, ba lalle ne ka yi nesa da gaskiya ba.
Gaskiya.
Amma biri yayi kama da mutum saboda abin ka ce coincidence din, to ko is very wani irin coincidence ne wanda yake mutane dama abin da conclusion din da za su yi.
Kuma ka san da yake shi shugaban ƙasa yana ta neman hanyar da zai samu amincewa na musamman ma mutanen arewacin Najeriya, eh.
Komai a ce
Duk dabaru da shi ma kai duk dama duk yan siyasa mafi yawanci, sorry to say baba, ka gane? Mafi yawanci abun nan da aka ce ba a fafa gora ranar tafiya, ko haka duk ai shiri ne na 20 dukkan mu wani yau da 2027, ka gane?
2027 ba?
Saboda daga radda aka ce an kafa gwamnati, to tunanin fa yana komawa ne to 2027 ita kuma ya za a shiryo mata. So kaga wannan zai iya zama cewa okay, duk cikin irin
Eh, to ai kaga dai a cine yake, amma dai magana ta gaskiya, kamar yadda kake faɗe, ita harkar siyasar ƙasar nan fa bai bai fa ake sata.
Gaskiya.
Yan siyasa sun fi tunanin kansu tukunna kafin jama'a.
Ku kenan, baba.
Ko ma eh, magana ta gaskiya, muna ciki, ni dan na ciki ne ma na san.
Eh, okay.
Kuma ko baka ciki ma dai ai zaka ga abubuwa dai da suke faruwa.
Haka ne.
Duba da irin abubuwan
Abubuwan da aka ce a fuskanta na jama'a ne, a tsaya a yi tsakani ga Allah. Wallahi yawanci kashi 90% na 'yan siyasan mu ba ruwansu da wannan.
To amma meeting ɗin gwamnonin arewacin Najeriya da suka yi kan tsaro, kan matsalar tsaro, sun kamo hanyar magance matsalolin tsaro a arewacin Najeriya?
Malam Famzat, wai so nawa ana irin wannan meeting din ne?
Ba fa na jiya bane faru, jiya ne aka yi shi koyaushe.
Mun san ko jiya suka zauna suka ce a ya kamata gaskiya sai abin da
Jiya ne.
An sha yin irin waɗannan tarurruka, ka gane? An sha yi, a zauna a yi, a sha shayi, a ci kaji da
Ka fa jiya fa har fa naira biliyan 1 ɗaya aka bayar. Biliyan 19 don a yi maganin tsaro.
To yanzu dai tunda ai mu masu mabiya ne ko kuma muna sai mu saurara mu ga me zai biyo baya.
Sai mu saurara, a saurara a gani. Amma in an ce pressure ce ma ta sa aka, takura ce ta sa su haɗin su 19 su yi wannan, ba za ka yi mamaki ba. Tunda an kai ga mutane sun fara gajiya. Mutane sun fara gajiya.
To zan dawo wannan magana zuwa anjima. Zan dawo wannan magana don akwai magana da za mu yi akan abin da yake faruwa a Afirka. To amma kafin nan, gwamnan Osun State Adeleke ya fice daga jam'iyyar PDP. Mutane suna ganin da shi ake ta hidimar convention, ake ta wani abin nan, ko da shike ya daɗe yana ta neman ya koma APC, ana ta masa a'a, kar ya koma APC. A APC ma yana da damuwa. To ficewansa daga PDP ficewa ne na neman mafita, ko kuma a'a, kawai PDP saboda ba ta yi, ba a yin ta ne kawai ya fice?
Bari in ce wani abu.
Eh, to na so da
Okay, to.
A to, magana ta gaskiya, ka san ita PDP.
siyasa ne.
Ka san inuwa, me ake ce, a shadow of his former self ne?
Shadow of his former self.
Yawwa, to ita PDP ta zama inuwa ce dai kawai, magana ta gaskiya. Kuma tun shigar shi Wike gwamnatin tarayya suka ja shi. Ai deliberately suka ja shi.
Eh, sosai.
Saboda suna son wanda zai yi wannan dirty job din ya lalata jam'iyyarsa.
Jam'iyyar, eh.
Kuma sun rasa, suka yi sa'a suka samu Wike. In ka lura ai dama ajanda ce wanda yake ya riga kusan kammala ta ma. Sanda yanzu PDP misali nawa take? Kuma in ka ce PDP za ka ce wacce? Ta su waɗannan sababbin shugabannin koko ta su Lamido da aka ce an kada su a wannan abu nan ɗin. Saboda haka shi fita da wannan Adeleke kawai fita ce kawai ta neman makoma. Period.
Okay.
Amma PDP sun riga sun ci lagonta. Magana ta gaskiya kenan.
Ko da shike ban da wani ra'ayin, bari mu ji naka.
A ra'ayina dai, ai kar ka manta, Malam Fahad, kwanaki can Mun ɗan yi magana da muka zo maganar jam'iyyu ko kuma maganar siyasa a Najeriya.
Mun ɗan yi magana nan ba?
I keep saying it, tari da dama ina faɗa. Kuma thank God a 'yan daƙiƙa kaɗan da suka wuce Baba ya yi irin wannan magana. Na cewa ɗan siyasa ko kuma 'yan siyasa a cikin kashi 90, a cikin kashi 100, kashi 90 damuwar kansu ce.
Ta farko ba?
Farko ba, Kafin al'umma.
Farko, eh.
Waɗanda ma fa aka san suna da damuwar jama'a kenan.
Ka gani, kafin a zo maganar al'umma. Kaga abin tir ne, abin kaico ko? Ni idan zan faɗa maka ra'ayina ko kuma opinion ɗina dangane da wannan abun, Adeleke dole fitar shi daga PDP babu ka daɗa ka ƙara, ka gane, abu ne na cewa okay, ƙila ya ga babu wata mafita da zai samu ya cimma manufar shi, shi ya sa ya bar PDP. Saboda ai ka ga maganar cewa tuntuni yana yunƙurin dama ya fice daga jam'iyyar ko kuma ya koma APC, ana hana shi. Su wa ke hana shi? Ba mu sani ba. Ko kuma ana ta mai romon baka ne game da jam'iyyar. To daga lokacin da ya gano cewa okay, ga fa abin da yake hari, ka gane, kuma ya ga wannan abin ba zai samu ba, kaga ba abin da zai tsaya yi. Sannan kuma jam'iyyar PDP, kamar yadda Baba ka ce, tabbas in ka duba yanzu duk da akwai faction, amma PDP gaskiya ta riga ta zama irin abun da ake cewa tsohon, ta zama ko wani kango dai yanzu da ban ma san da me zan kwatanta shi ba.
Ko da shike ni ra'ayina ko ya ɗan sha bamban da naku. Na farko dai mu duba,
Za ku so mu
mu duba wata 8, 9 da suka shige. Adeleke ya yi zama da mutanen cabinet ɗinsa da 'yan majalisunsa, suka nuna cewa suna goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Za su ba shi goyon baya ko da a ce ya zo, an zo zaɓen shekara ta 2027.
Da bakwai.
A lokacin kuma yana PDP. To amma a lokacin bai san cewa idan aka zo convention za a samu tsarin da aka samu yanzu ba. Bayan an samu wannan tsarin, sai aka fidda National Working Committee, I mean Working Committee na state working committees ɗin da ya zama na cewa suna bisa tsarin abin da aka fitar a yanzu na convention. Sai ya zama na cewa PDP sun kalle suka ce mishi, duba look, kai da kake fatin nan kuma kana nema ka zarce, kana nufin cewa mu za mu maka aiki a matsayin mu na PDP, sannan kai kama Bola Ahmed Tinubu aiki ya ci shugaban kasa a 2017.
Very good question.
Ka gane?
Very good observation.
Kaga ba za su bashi ba za su bashi takara ba.
Observation ne mai ƙwarai, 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 ƙwarai wallahi.
To a yanzu haka ma da in announcement din cewa ya fita, ai APC ba su bashi dama ya shigo ba. Ana ma tunanin cewa maybe zai tafi ko ADC ne, ba ma ADC ba, kaman Action
ADC, ADC,
Alliance.
Alliance ne.
Alliance,
Yawa, kaman Action Alliance zai tafi.
Action Alliance, AA.
Eh, kaman wannan yake so ya tafi. Ka gane? Ni kuma bana tunanin cewa tun da yake an yi convention, idan aka ce maka party ta riga ta yi convention, waɗanda suka fito a convention su ne asalin National Working Committee na party.
Kwarai, ƙwarai da gaske.
Duk wani wanda zai fito daga bayan fage faction ne. A yanayin yadda PDP take yanzu, suna da asalin National Working Committee. National Working Committee na sun zauna sun ce, okay, to abin da za mu fara yi shine mu fara bin mutanen da suke da korafi da mu, mu bi su, mu ji me korafin su, mu ga yadda za a yi a sasanta.
Suna ta magana da Lami akan
To, fatin da aka ce da aka yi zaɓe kusan shekara zaɓe na kusan na uku kenan suna losing, amma suka iya kawo governors gudun guda 18 ne ko 19.
Yanda za a yi dai a sake haɓaka
Ba al'ummar ba ne suka yi decamping. Wayanda suka ci zaɓe, yawa, wayanda suka ci zaɓe akan inuwar wannan fatin.
Dama To ni 100% ne na da kai mana
Yawa, suka yi decamping. Ka gane? So idan ka zo ka ce wai PDP ta mutu, shi yasa ai APC ta kasa zama guri ɗaya.
Wannan gyara ne akan Wasu dole ni ma ra'ayi na kenan.
That is it.
Ko gane ba, amma kuma wannan gyara ne mai kyau akai. Saboda yawanci ai shugabanni ne suke fita.
Suke fita.
To wai da jama'a suke fita ne ko kuwa?
Suke fita,
Kuma kar ka manta, lokacin mafi yawansu sun ci zaɓe ne daga PDP, daga gurin jama'a suka kada masu ci a ofis.
Kafin Abin da za ka lura, Malam Hamza, na sha faɗa, ka gane, jam'iyya fa tana cika jam'iyya ne ko kuma tana amsa sunanta jam'iyya ne mai wani wadda za ta yi wani abin a zo a gani idan tana da shugaban ƙasa. Idan za mu kalli abin a siyasance da yau in aka
A ba zan yarda da kai a wannan ba. Saboda shi demokradiya ai tasirin demokradiya shine ma shine opposition.
Kana ina aka
Amma ta yaya baba aka sai da aka yi maja, ka gane? Kuma yanzu, sai da aka yi maja, kuma yanzu Yanzu haka kaga mutane fa da yawa ba idan aka ce APC, ka gane, in ma an ce PDP din sai an ce ADC, ka gane?
To, to ai maja is Ba ana yin majan ba?
ADC wanda yanzu ina ga idan zaka bincika ka binciko, ba za ka ce ga wasu masu riƙe da wasu madafun iko wanda daga ADC suke ba. Gwamma gwamma ma ka ce ANPP ta Kanan, ta jihar Kano nan, amma ba a maganar ta. Ba a maganar ta, ba a sa ta cikin lissafi.
Ita
ANPP wannan ta A ANP misali ina magana cewa
ADC. ANPP.
ADC ai ba za ka ce ga wani wanda ke riƙe da wani madafun iko yanzu wanda wani jami'in gwamnati mai ci yanzu wanda za ka ce daga ADC Zaɓaɓɓe nake nufi.
Zaɓaɓɓe kake nufi?
Ka gane? Yawa, ba za ka ce amma still za ka ji ana jinta sai yunƙurowa take, ka gane?
A'a,
Wanda in
Ka yi la'akari da
wannan abun da ni ne la'akari da shi na cewa dai shugabanni suna ta fita zai kasara jama'a. To gaskiya sai an zo kuma an yi tunani in line up kamar da shi abin da point ɗin da Malam Abubakar ya faɗa. Ko gane ba?
Abin da za ka lura da shi.
Shugabannin su muka gani dai a zahirance suna fita, ko gane ba? To amma na kasan fa, yan dangwale misali, tare da su ake tafiya ne ko kuwa?
Kaga su ba su campaign.
Kaga wannan ma abun da za a yi la'akari da shi.
Sosai ne. Kuma idan ka ce zaka duba mata haka, sai ka fara yin mathematics in cewa su PDP mutane nawa ne a yanzu haka. A magana da kike yi na ADC, abin da yake ba ma APC tsoro kenan. Abin da yake domin idan ka ce da su Peter Obi a zaɓen da aka yi na kwanakin baya, vote nawa yake da shi? Atiku Abubakar vote nawa yake kawo? Su Nasiru El Rufai vote nawa suka kakalu? To idan wayannan suka koma inuwa ɗaya, sai ya zama na cewa kuma ga PDP Ta ƙara janye muku tunani. Sannan ga APC, kuma ga al'ummar Najeriya sun gaji da halin da ake ciki a Najeriya. Yaya za su yi lokacin zaɓe? Sai Allah kaɗai ya sani. But amma APC hankalinsu a tashe yake akan wannan yanayi da ake ciki Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
Ai idan ka ce al'ummar Najeriya hankalinsu ya tashi ko kuma sun fara gajiya, APC ta fara gunduras, ai an shiga irin wannan yanayin game da PDP baya can. Yana daga cikin dalilan da suka sa ko da ya sa da aka yi maja har maja ta yi tasiri. Ka gane? Whereby kaga kwatankwacin irin haka ake yunkurin yi a ADC yanzu in zaka duba. Ka gane? So kaga wannan shi kanshi abin lura ne. Ka gane? Amma su kansu al'ummar Najeriya, duk da dai ana buga mu ne kaman ƙwallo, da is mabiya kenan. Ya kamata mutane ma su gane cewa har yanzu mutane abin da ya sa za sun kasa gane cewa ba fa jam'iyya ba ce. Su wa'annan mutanen da suke jagoranci.
Shugabanci ba.
Shugabanci.
Amma muna yin fa wani mistake ɗaya fa. Shi ita demokradiyya ana gina ta ne akan ideology, me ideology? Aƙida. You understand? Kuma ita party ƙungiya ce ta masu aƙida iri ɗaya suke yi abin nan, kuma party ne shine demokradiyya.
Amma
Idan kuka ce kuna duba cancanta, mutanen da muka zaɓa da Yawa, ai mutanen da muka zaɓa da ai Barka ji mana, barka ji mana.
A littafi kenan, malam. Ba haka muke ba.
Mutanen da muka zaɓa da ai an mun zaɓe su ne saboda suna cancanta. In suka tafi, suna tafiya su dawo da cancantan ne?
Abin da ka Da kake magana ana akan ideology, mutum ya ci, duk da ya san da irin structure da waye na wannan jam'iyyar, amma ya ci zaɓe a ƙarƙashinta da ya ci saboda wani personal interest ɗin shi ko makamantansu.
Canza suke yi ai.
Wakila ma ya yi tallan wannan ideology sannan yake neman zaɓen.
Shi ne
Ya fita.
Rashin aƙida shi yake rusa demokradiyyar namu.
Wannan mutumin da yake wannan jam'iyya, yake jam'iyyar PDP, yake kuranta PDP, yake jin zai iya tsaya da jini, zai ba da jinin shi da komai akan PDP, shine gobe fa zai koma APC. In ya koma APC kuma da shi za a zo ana zagin PDP. Ina magana wani
To yanzu kafin mu ba da bari mu tsoko wannan magana.
Ah, Dama dai tsarin siyasar namu ne yanzu.
Shine.
Zancen ideology kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, ai ka aje shi a gefe.
Kawai ka aje shi gefe.
Malam Abdul Malik, bari mu duba yanzu Najeriya sun shirya a neman ma ita ƙasar mafita cikin halin da ake ciki. Ka san kwanakin baya idan aka ce za a yi zaɓe, akan zo da ɗan taliya da su abin nan a nuna muku cewa fa ku zo gashi wannan kuɗin ci, ku ci gobe, ku ci jibi, har a samu kuɗin rayu ku je a yi zaɓe. Bayan zaɓe kuma in kun mutu ma wannan ya rage naku.
Ku je ku sha rana, ku sha iska.
Ka gane ko? Ka san Goodluck Jonathan ya dawo daga Guinea Bissau inda aka yi zaɓen shugaban ƙasa.
An dawo da shi.
Eh, da ƙyar da aka dawo da shi.
Da aka dawo da shi.
Da ƙyar da aka dawo da shi. Kuma ya dawo, an ya zauna ya ɗan yi hira da al'umma, har yake ba al'umma labarin abin da ya faru da kuma yanayin yadda abubuwan suka kasance.
Gaskiya.
Har kuma yi wani magana da ya jawo hankali da ya ce yana ganin shugaban ƙasa Umaru Sissoco shi ne ya tsara juyin mulkin da ya faru a wannan ƙasar. Now,
Mai ya faɗa ka?
Ina so mu duba da yanayin yadda Najeriya take yau. Shin ɗan siyasa shi idan baya ganin ƙasar, al'umma ma suma ba sa ganin ƙasar ne? Musamman ma a Najeriya yau da idan ka tashi ka fito ƙofan gida sai ka rasa gabas za ka yi ko yamma za ka yi, tunda kai baka san a ina ma za ka je ka nema ba, ba ka kuma da shi. To idan aka yi zaɓe na in kuka jajirce aka yi zaɓe na gaskiya, kuma wannan zaɓen ku dinga bibiya, kuna kai ra'ayinku, kuna zuwa ku yi abin da ya kamata, in ma tattaki ne a yi tattaki, saboda a nuna wa gwamnati cewa eh, wannan demokuraɗiyyar da mu ake yi ana yin domin mu ne. Za mu kai wani lokacin a matsayin mu na 'yan Najeriya.
Da kai magana tattaki, akwai abubuwan da duk kai magana a kansu ko ka faɗa wanda fa duk a Najeriya ko da kana da yunƙurin yin su, baka da hurumin yin su. Ka gane? Saboda wannan dokai da ta baka yanci, ta baka damar cewa duk zaka iya yin irin wannan, musamman tattaki. Bi magana akan tattaki ko mun ga abin da ya faru duka a wannan gwamnatin da ake ciki na mutane da suka tattaki, ba dai shine dai zanga-zanga ba. Ku tafi kuna ɗaga kwalaye, maybe idan gwamnati ta zartar da wani abu da bai yi daidai da Ra'ayin mutane ba ko a fa wannan ƙasai ne can kwanaki din mutane sun yunƙuro za su yi, aka yi ta daƙile su, aka yi ta ƙarshe ma ya abun ya kaya.
ra'ayin mutane ba.
To kaga Ɗan Najeriya har yanzu Yawwa, har yanzu ɗan Najeriya Idan muka dawo kaman ɓangaren
Kakkama mutane aka yi, aka ci mutuncinsu.
Amma idan muka koma fa, sai mu kwaci yancin kai a hannun waɗansu. Irin wannan yunkuri da aka yi na kwatan yancin kai, kana ganin ba yanzu ne ya kamata mu ƙara yi ba don mu ƙara kwatan yancin kai?
Wallahi yanzu ba za a yi. Ba yanzu bane.
Ka gani?
Kana ji? Bari in baka dan wani drama da ta faru a mazaɓata a can Rogo. Ko gane ba, akwai one leader a ɗaya daga cikin chapters ɗin da muke da su. A mazaɓata muna da mazaɓu guda 10 a Rogo. Wato constituency ɗin councilor kenan. To a kowace mazaɓa kuma akan ɗan samu chapters haka. Aka samu interest group haka da yan pressure group da sauransu. To a mazaɓata zaɓen nan da aka yi na 2023, akwai woman leader wadda yake ta mana aiki. Kuma can ɓangaren su ne na Kiristocin da muke da su. Ta yi aiki ƙwarai da gaske. Dan ta haɗo mata da yawa an faɗa ma. Kuma duk mu a ganin mu matan nan yi mu suka yi. To amma shekaran jiya sai ta kira ni, take cewa to su fa yawanci matan nan suna ta damunta. Ba su fa ga komai ba tunda aka fara mulkin nan daga 2023 zuwa yau ɗin nan.
Har
Ba abin da suka gani. Wato wani abu dai bai je hannunsu ba kenan.
Haka ne.
Amma a nan chapter ɗin tasu fa, na je na ga shi wannan mai ba protocol na gwamna. Shi ma ɗan ƙaramar hukuma ta ne. Ya je an ya sa dai an yi wayarin fa. An jawo wuta daga nan, ba su da ita fa. Duk da wuta da ake da ita a rural area, amma su ba su da ita. To na kai ziyara about 2 weeks ago. Na ga ya sa an kafa pole pole, an jawo su daga can nesa.
Alama ce wuta na zuwa.
wani ƙauyen aka jawo
A taƙaice dai wannan karan sun samu wutar lantarki.
Sun samu. Ko kuma za su samu. Ai an yi mai wahalar misali.
Sosai, sosai.
Transformer kawai za ka je ka kai ka aje musu. Amma duk connection ɗin na wuta an ja ta pole pole, duk ta tafi layi na ƙauyen. Duk inda gidaje suke an kai, ko gane ba?
Haka ne.
To amma wannan group ɗin sai suke su wai in spite of wanda suke cewa su wannan su. Saboda haka mutanen ADC sun je suna ta karɓar lambar katin su. Da nufin cewa za a ɗan yi musu wani abu. Katin su na zaɓe ba.
ADC kenan, ba APC ba.
ADC, ADC ba APC ba. Ai su APC in aka ce suna da better bigger program ma ni ba zan yi mamaki ba.
Tunda su ke
Su yawa, su suke da federal, ko gane ba? Tanajin da kuma aka yi, Duk mun san tanajin da aka yi na irin wannan su taliya ɗin da sauransu.
kan dawo yanzu.
Ai yanzu fa maganar da ake kenan.
To kaga kenan.
Ba wani rage ba, ba wani canji ba, Malam Abubakar.
Shine kaga dai har
Ta ce ta rasa yadda za na ce ki rabu da su, su je su gano.
Kaga idan an ce idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sahu. Ka to amma za ka ga haka ɗin wani sa'i bana ganin laifin al'umma saboda wata makoma ce ko wani halin da aka sa su a ciki. Ka gane, na yunwa da talauci. To shi yasa za ka ga wannan still mutane they are not after wannan social amenities ɗin kamar yanda yake a gwamnatance ko kuma yanda yake a bisa tsari cewa wanda ya zaɓe, wanda kuka zaɓa, wanda yake jagorantar ku, akwai buƙatar ya samu muku wa'annan social amenities haka irin su wutar lantarki, ruwa, tsaftataccen ruwa, hanyoyi da magudanan ruwa da dai makamantansu. Za ka ga mafi yawanci galibi yanzu saboda wannan yunwa da talauci sun fi damuwa da ɗan sabulu ko taliya da dai wasu abubuwa haka.
Eh to, Da kawai nan da mamalan, amma malam ka rabu da mutane kawai.
Ka gani?
Because wutan nan da ake sa musu ba ƙaramin abun nan ba ne. Idan cajin waya a ƙauyen misali, ko ka kawo ta Rogo, wanda kuɗin babur ma ya kai 200. Ko cajin waya fa za ka yi misali. Ko kuma ka kai ta da neighboring village, wataƙila kuɗin babur shi ma zai kai 100 ko 150. Banda kuɗin cajin ba. Amma yanzu gashi an kawo muku wutar har gida.
Amma kaga
Amma kuma they are still complaining cewa ba su ga, to me suke so su gani? Abin da suke so su gani irin wannan token abu na ɗin da ake yi from time to time. Wannan kuma ai kaga abu ne wanda yake in an ma ka cinye shi kenan.
Dole sai mun yi ta la'akari da wani irin Najeriya za mu bar wa 'ya'yanmu su zo su zauna a
To yanzu dai gaskiya a yanzu dai maganar da nake ma ba wani direction. Allah.
Su gyara.
To amma ya za mu zauna mu dinga tunanin cewa ƙila su za su yi wannan gwagwarmaya, tunda muna da damar mu yi wannan gwagwarmaya.
Ka gani?
Wannan.
To al'umma, kuna kallon Dandali a wannan tasha namu na Idon Matambayi Network. Yanzu haka muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan sati. Sunana Abubakar Famzat.
Abdulmalik Ismail Rogo.
Muhammad S. Awal daga nan Idon Matambayi Network.
Wato shirin Dandali kashi na 5. Kar ku manta ku bibiye mu a yanar gizo-gizo kamar su Facebook, Twitter, TikTok, Instagram da kuma YouTube. Ku yi mana subscribing tare da like da kuma commenting. Mun gode.